الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasin mu na uku a karatun wannan sura na Suratul Hujurat, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma. A yau muna daren 14 ne ko? Daren 14. Na daren 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, daidai da 13 ga watan uku miladiya suka ce 2025. Ya kamata mu tashi ne innamal mu'minuna ikhwa, ma za mu koma baya kaɗan, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Allah madaukakin sarki yana cewa idan jama'a biyu daga cikin masu imani, daga cikin jama'ar muminai, iqtatalu suka yaƙi juna, fa aslihu bainahuma, to ku yi sulhu a tsakaninsu. Da an samu ɓangare biyu, jama'a biyu daga cikin muminai, rikici da yaƙi ya abku a tsakaninsu, to ku yi sulhu a tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, bayan an yi sulhu, idan aka samu ɗaya daga cikin jama'a ɗin ta ƙetare iyaka ala al-ukhra akan ɗayan, to faqatilul lati tabghi, ku taru ku yaƙi wannan jama'ar allati tabghi, wadda take ƙetare iyaka, hatta tafi'a ila amrillah, har sai sun koma ga al'amarin Allah. Tunda an riga an yi sulhu, bayan wannan sulhu ɗin ya kamata a ce sun haƙura. To bayan sulhu ɗin idan sun keta sulhun suka dawo suna yaƙar abokanin rigimar su, to kuma da ba ku cikin rigimar asuli, to yanzu za ku haɗa kai gaba ɗaya ku yaƙi waɗancan wanda suka ƙi aje makamin, hatta tafiya ila amrillah, har sai sun koma ga al'amarin Allah, wato dokar Allah da shari'ar Allah. Fa in fa'at, in suka sake dawowa suka tuba suka aje makamai, to fa aslihu bainahuma bil adl, ku yi sulhu a tsakaninsu da adalci, wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah madaukakin sarki yana so inda suke masu yin adalci. Wannan ayar yana daga cikin abubuwan da take karantar da mu cewa musulmai a tsakaninsu ana iya samun saɓani, ana iya samun su yaƙi juna, wanda da wannan ayar Ahlus sunna suke kawo hujja cewa kaba'ir, ko wannan ayar tana daga cikin dalilan Ahlus sunna da ke nuna cewa manya-manyan zunubai wanda ba su kai kafirci ba, ba su hidda mutum daga da'irar musulunci, ba su hidda mutum daga gidan musulunci. Tunda kaga yaƙar musulmi babban zunubi ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufur. Yaƙar musulmi aiki ne na kafirci. Siffanta shi da cewa aiki ne na kafirci yana nuna cewa zunubi ne mai girma daga cikin manya-manyan zunubai. To amma sai gashin muminan sun yaƙi juna, amma kuma Allah ya kira su da sunan imani. Wannan sai nuna cewa aikata babban zunubi wanda bai kai kafirci ba kuma mai shi bai halatta shi ba, bai hidda mutumin daga cikin gidan musulunci. Saɓanin aƙidar khawarijawa wanda suke kafirtar da musulmi in ya aikata babban zunubi, ko da ko wanda bai kai kafirci ba, ko da ko wanda bai halatta shi ba. Saɓanin mu'tazilawa su kuma wanda suka ajiye mutumin a tsakiya akan wani mataki wanda yake tsakanin imani da kafirci, ba su ce mai mumini, ba su ce mai kafiri a nan duniya, amma a lahira sai su ce kuma dan wuta ne, khalidi na fiya abada, zai dawwama har abada ba zai hita ba. Kenan sai ya zamanto a hukunci na zahiri kamar sun saba ma khawarij a hukunci na duniya, amma a hukunci na lahira sun yi ittifaki da khawarijawa.
Saɓanin Ahlus sunna wal jama'a wanda suke cewa idan mutum yana musulmi ya aikata babban zunubi wanda ba kafirci ba, kuma mutumin bai halatta shi ba, to za a ce mu'minun bi imanihi fasiqun bi kabiratihi. In an kalli tushen imanin shi, za a ce mai musulmi ne mumini. In kuma an kalli aikin da yake aikatawa na zunubai wanda suke fasikantar da shi, sai a ce wannan fasiki ne. Da haka musulmi ne fasiki, haka za a mu'amalance shi a duniya. Idan ya zo lahira kuma, tahta mashi'atillahi, yana ƙarƙashin ganin damar Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta mai, in ya ga dama ya mai azaba, kamar yadda ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafara abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Sannan kuma wannan ayar yana daga cikin abubuwan da take karantar da musulmi, tana nuna muna muhimmancin adalci. Muhimmancin adalci. Shi ya za ku ga a ƙarshen ayar Allah ya ce fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Da al'adlu da alqistu dukkan su adalci ne. Amma malamai sukan ce shi al'adlu adalci ne wanda a cikin shi zaka iya samun daidaita ɓangaruruwa guda biyu, ko kuma yin adalci wanda yake am gamamme. Alqistu kuma adalci ne wanda yana ƙumshe da kaso da rabo na mutum. Wato ku yi sulhu tsakaninsu da adalci, sannan wa aqsitu, ku yi musu adalci ta ɓangaren wanda ya cancanci a wani kaso da ya cancanta a bashi, ku ɗauki wannan kason ku bashi a gunshi. An fahimci wannan? Shi yasa Allah yake cewa game da mutanen Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib yake ce mutanen shi wa ya qaumi awful kaila wal mizana, sai ce bil qist, ku cika ma'auni da sakeli da adalci. Kaga in aka zo ana awo, kai da ake auna ma kana da kaso a cikin abin da ake awo, shi ma wancan yana da kaso. To adalcin shine naka kason a ware shi a baka abunka, wanda ya cancanta, wanda ya rage da baka saya ba, to ya bar abun shi, shine kason shi ya riƙe. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce su tsayar da ma'auni da mizani bil qist, da ainihin adalci. Sai Allah ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Kaga cikin wannan akwai tabbatar ma Allah da sifatul hub, siffa ta so. Akwai ayyukan da in kana yin su Allah zai so ka, akwai ayyukan da in kana yin su Allah zai tsane ka. Da haka daga cikin siffofin Allah, Allah yana da sifatul mahabba, siffa ta so, yakan so bayi shi wanda suke muminai, kamar yadda ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, wallahu yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu yin tsoron shi. Nan ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son waɗanda suke masu adalci. To bayan wannan ne sai Allah madaukakin sarki yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun, lalle su muminai ‘yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin ‘yan uwan nan naku guda biyu da ke rigima, ko ɓangaruruwan nan guda biyu na ‘yan uwanku da ke rigima. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, dan ku samu rahamar Allah. A musulunci akwai ɗan uwantaka ta jini, wanda za a ce wane ɗan wane ne ko wane ɗan gidan su wane ne, suna da dangantaka ta jini. Sannan kuma akwai dangantaka ta addini. Ɗan uwanka na jini idan kun haɗu a addini da aƙida, to kaga dangantakar ku ta zama biyu. Ga al'ukhuwatul imaniyya, ɗan uwantaka ta imani da addini, ga kuma ɗan uwantaka ta jini. Idan ɗan uwanka wanda yake ɗan uwa ne na jini sai ya zamanto ya saba ma a addinin musulunci, shi yana kafiri, to akwai dangantaka ta jini tsakaninku, amma dangantakar imani ta fi ƙwari sama da wannan dangantakar ta jini kawai. Tunda idan ka kalla Annabi alaihi salatu wassalam, ai akwai dangantaka tsakanin shi da su Abu Lahabi, amma ba ta amfane su ba. Da haka a musulunci dangantaka ta aƙida da imani ta fi ƙwari sama da dangantaka ta jini kawai wanda babu imani a cikinta. Shi yasa ana Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, kadai su masu imani ɗan uwan juna ne. Shi yasa ya aiki da innama wadda take ifadatul allati tufidul hasr, wadda take nuna tsuke lamarin, wato ɗan uwantaka kadai ana samun ta ne ta hakika tsakanin muminai. Wato duk wanda ba mumini ba, ko da akwai ɗan uwantaka ta jini tsakanin ga da shi, to ba ta da amfani. Mai amfani ita ce mai al'ukhuwatu al'imaniyya, ɗan uwantaka wadda take ta ainihin imani. Waɗansu daga cikin malaman lugha sukan ce kalmar ikhwa asulinta ana gayinta ne game da ɗan uwantaka ta jini, amma idan ɗan uwantaka ce ta zamantakewa da abutta, wannan ikhwan ake cewa. Suna kawo hujja da maganar Allah da yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Kaga wannan asuli sahabbai ne wanda ke rigima, wato ko mu ce mutanen Madina wanda ke rigima, Aus da Khazraj, wanda da musulunci ya zo ya haɗa su suka zamanto yan uwan juna. Da yake ɗan uwantakar a nan abinda ake lura da shi ɗan uwantaka ce ta zamantakewa ta imani, sai aka ce fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kamar yadda Allah yake cewa wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilina. Kaga nan ma al-ukhuwa ce wacce take ba ta jini ba, shi yasa aka aiki da kalmar ikhwan. Da haka waɗansu daga cikin malaman lugha suna ganin cewa dangantaka ta jini ikhwa ake cewa, dangantakar da ba ta jini ba sai a ce ikhwan. In suka zo kan wannan ayar sai su ce dan a nuna maka ƙwarin dangantaka ta addini, shi yasa ma aka yi aiki da lafazin da dangantaka ake aiki da shi ta jini, aka kawo shi a nan don a nuna ma ƙarfin dangantaka ta imani tsakanin muminai. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, musulmi bai zaluntar musulmi. Wannan haka yake a tarbiyyar musulunci da ka'idar shi. Amma a waƙi'in rayuwarmu musulmi na zaluntar musulmi ko bai? Kaga ya saba makarantar, ya saba ma ka'idar ta dan uwantaka. In ina musulmi kana musulmi, to bai kamata in zalunce ka ba. Sannan kuma la yakhdhuluhu, musulmi bai cire hannu daga dan uwan shi musulmi. Kamar ya zamanto gashi yana buƙatar agaji ko taimako, shikenan sai a cire hannu a yi watsi da shi. Musulmi bai musulmi haka. A wani lafazin la yuslimuhu, bai miƙa shi ga halaka. Kamar musulmi ya ɗauki ɗan uwan shi musulmi ya danka a hannun kahirai su cutar da shi, musulmi bai ma ɗan uwan shi wannan. Sannan kuma wala yakzibuhu, musulmi bai ma ɗan uwan shi musulmi ƙarya, saboda dangantakar da ke tsakaninsu ta addini tana haramta mai ya mishi wannan. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, shi musulmi ga ɗan uwan shi musulmi kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dan, sauran na ƙarfafa saura. Da haka dole zaka samu in dai kai musulmi ne wanda ya tarbiyyantu da tarbiyyar musulunci, zaka so ɗan uwanka musulmi, zaka ƙaunace shi, zaka nuna mai goyon baya, zaka ba shi gudunmuwa, zaka ba shi tallafi, zaka tsaya tare da shi. Wannan shine zama ɗan uwantaka ta musulunci. Ku duba al'ansar da muhajirai da Allah ya ba mu labarin su cikin Qur'ani. Da mutanen Makka suka yi hijira, tunda an tsani addininsu, an cutar da su a Makka, suka garin bai zaunuwa, suka yi hijira suka dawo Madina suka zauna. Mutanen Madina shi suke waɗannan ‘yan uwansu ne na haƙiƙa, wanda sun ɗara ɗan uwantaka ta jini da ke tsakaninsu da kahirai wanda ba su ga musulunci ba. Har mutumin Madina zai iya raba gidan shi ko ya raba gonar shi ya ba ɗan uwan shi musulmi wanda ya yi hijira. Qisar Abdurrahman ibn Auf, ma abokin mu'amalar shi son ma ya saki ma ya kamai matan shi ya zaɓo da yake so ya sake ta dan shi ya aura, saboda tsananin dangantaka. Har Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ko da mutumin Madina na da buƙata, in ya ga ga muhajiri mai buƙata sai ya haƙura da tashi buƙatar, duk da yana da buƙata, yana cikin tsanani da talauci, sai ya haƙura ya ba ɗan uwan shi muhajiri.
Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah a cikin tafsirin shi a gargashin wannan ayar ta wa yu'thiruna ala anfusihim ya ka kissar waɗansu sahabbai da suka zo gurin yaƙi, sun jikkata. Ɗaya cikin su ya ɗaga murya ya ce a bashi ruwa. Aka zabura an kawo ruwa zai sha, sai ya ji wani yana ce a bashi ruwa, shi sai ya haƙura ya ce a kai ma wancan. Shi ma wancan da aka iso gurin shi sai ya ji wani yana cewa ruwa, ya haƙura ya ce shi ma a kai ma wancan. Dukkan su ba wanda ya sha ruwan ya mutu. Haula'i humus salaf, su ne salaf ɗin da kake cewa kai salafi ne, za ka yi koyi da su. ‘Yan jika goma goma miƙa ƙuna cikin aljihunka, a ɗan uwanka na kwana da yunwa. Za ku je karatu tare, za ku dawo, ka karya ka cika ciki har da canji aljihu, saura a ja a banki ko kuma a cikin kwanta ashe, shi yana kwana da yunwa. Da'ifun fi salafiyya, kana da raunin salafiyya har yanzu da sauranka. Eh, da sauranka. Kana da gidaje, kana bayarwa haya, shi baya da ikon kuɗin hayan ma sun gagare, ya zo nan a kore, ya zo nan a kore. Kai kuma ka tsaya ido kana kallo, kana ta kwasa kuɗi ka ƙyale shi. Sahabbai ba haka suka yi ba. Ko ga ɗan uwanka ne jarin shi ya karye, kana iya ka bashi jari, amma sai ka dake, sai dai ka shace gemu, kuna hira kana shace mai gemu. Da haka sunna ba a nan kaɗai ta tsaya ba. Dole ne ka ji cewa Annabi alaihi salatu wasalam irin yadda yake cewa, ya ce musulmi ga ɗan uwan shi musulmi kamar gangar jiki guda ne. Idan ɗaya daga cikin ɓangaren jiki bai da lahiya, dukkan jikin zai karɓa bisahar wal umma, na rishin da rishin kwana da kuma fama da zazzaɓi. Idan kana ciwon hannu, duk jikinka za ka je yana zazzaɓi in zazzaɓin ya sauko. Sannan kuma rishin kwanan, ba za a ce duk jikinka ya barci, shi ɗan warcan ya ƙi kwana, sauran duk jiki ya yi kwana, ba zai yi ba. To haka musulmai kamata su sama. Shine ma'anar innamal mu'minuna ikhwatu, musulmai ƴan uwan juna ne. Da haka fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu a tsakanin ƴan uwanku. Idan an samu matsala, ku yi sulhu tsakanin makwabta da makwabta ne, jama'a da jama'a ne, mata da miji ne, abokai da abokai ne. In an samu saɓani da rashin jituwa, fa aslihu baina akhawaykum. Dan daman ba wanda ya ce maka dan kana musulmi ko dan kuna Ahlus sunna ba za ku saba ma juna ba, za a samu wannan. Al-khilaf ɗabi'a, saba ma juna ɗabi'a ce. Amma idan an samu saɓanin, Allah ya ce fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, dan ku samu rahamar Allah. Muka ce lafazin attaqwa shine alwiqaya, kariya, ka sa shamaki, ka kare kanka daga azabar Allah madaukakin sarki. Daka a larabci zaka ga kalmar attaqwa suna nuhin kariya ne da ita. Kamar yadda Nabiga yake siffanta wata mata yake cewa saqatan nasifu wa lam turid isqatahu fatanawalathu wattaqatna bil yadi. Yace tana tsaye da dan kwalinta ko malullubinta, sai ya hwaɗi, sai ta yi yunkurin cabke shi da hannunta, sai ta sa ɗaya hannun tana kare huskarta. Shine wattaqatna bil yadi. Kaga ittaqatna shine me daga taqwa din, tana sa shamaki tsakaninta da su dan kada su ga huskarta. To shine ma'anar attaqwa, ka sa shamaki tsakaninka da azabar Allah. Muka ce ana sa shamaki tsakanin mutum da azabar Allah ta hanya biyu: zartar da umarnin da Allah ya baka, kai ta aiki da ibadun da Allah ya ce kai gwargwadon iyawarka, fattaqullaha mastata'tum. Abinda ko aka hana ka, aka haramta ma, shi kuma ka nisance shi. Duk wanda ya dage kan waɗannan ababe biyu, to yana da attaqwa. Sai Allah ya ce wattaqullaha la'allakum turhamun, ku ji tsoron Allah la'allakum turhamuna, dan ku samu rahamar Allah. Asalin kalmar la'alla a larabci malamai sukan ce ma'anarta shine at-tawaqqu' ko at-taraji, sa ran abu ya faru. An fahimta? To wannan in ana magana kan ɗan adam kenan. Ha, kamar idan ka zo kana magana a matsayinka na ɗan adam, kai aiki da la'alla, sai su ce tana ba da ma'anar sa rai da kwaɗayin abkuwar abu. Amma idan Allah ne ya aiki da kalmar la'alla, to ba wata ƙila ba ce, ko ba sa rai ba ne, abu ne wanda yake tabbatacce. Shi yasa waɗansu malamai sukan fassara la'alla su ce ma'anarta shine at-tahqiq. In kun ji tsoron Allah, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, Tabbas in kun ji tsoron Allah za ku samu rahamar Allah. Shi da a fassara ta da tabbas kenan. Ko kuma su ce ka fassara ta da at-ta'lil, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah saboda me? Likai turhamuna, dan ku samu rahamar Allah. Shine ma'anar ta'lili ne kenan. Ga wannan ya nuna cewa daga cikin dalilan da ke sa mutum ya samu rahamar Allah shi da akwai attaqwa, jin tsoron Allah. Daga cikin amfanin jin tsoron Allah, yakan sa Allah madaukakin sarki ya maka rahama. Bayan wannan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kada waɗansu mutane daga cikinku su yi izgili ga waɗansu, asa an yakunu khairan minhu, wanda za su yi ma izgilin nan ta yi ya zamanto ma sun yi su alkhairi. Wala nisa'un min nisa, haka kada mata su yi ma 'yan uwansu mata izgili, asa an yakunna khairan minhunna, ta yi su masu yin izgilin waɗanda suke yi ma izgilin sun ɗara su. Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku rinka aibata kawunanku, wala tanabazu bil alqab, kada ku rinka jihar junanku da sunan naki wanda suke ba su da kyau, laƙabi mara kyau. Bisa lismul fusuq, ya munana suna wanda yake na fasikanci, ba'da imani, bayan imani. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, wanda duk ba su tuba ba, tabbas waɗannan su ne azzalumai. Wannan zai zamanto kira na huɗu kenan da Allah ya kira masu imani a cikin wannan sura. Na farko, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Na biyu, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Na uku, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Na huɗu shine ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaum, ya ku masu imani, kada waɗansu mutane su rinka izgili ga waɗansu. Me ma'anar izgili? Ya ga ce izgili shine ka rinka ambaton waɗansu ababen da suka shahi mutum da salo na walaƙaitar da shi, da nuna mai reni, da nuna cewa bai isa ba. Akwai walaƙaitarwa da ƙasƙantarwa a ciki. Mutum ne ka gan shi da rigar shi tsohuwa, ka ce kai, cewa na masha Allah, wannan riga ta ka ai ko shugaban ƙasa ya gafara. Ka wannan ai zagin shi ne kake. A mutum da riga ya gagga ta yi da maho da sauransu, sai ka jinjina ka ce kai, ai ba wanda yake riga mai kyau, ni ai da zan samu wannan rigar taka da na shi daɗi. To kaga wannan izgili ne. Izgili kuma a musulunci baya da kyau, haramun ne. Ɗabi'a ce wadda asali kahirai aka sani da ita. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun. Kahirai ne in sun ga masu imani za su rinƙa musu dariya, suna kyafatar juna, suna aibata su, a ce ga can su ne mutane ya ayyuhal ladhina amanu ba kana ga wai su a nan su ne suke ganin su ne mutanen ƙwarai. To irin waɗannan maganganu na aibatawa, na kushewa, na suka, na izgili, su ne Allah yake haramta ana. La yaskhar qaumun min qaumin. Me yasa Allah ya haramta wani yayi ma wani izgili? Saboda duk wanda yake ma wani izgili, to zaka isko shi da nau'i na girman kai, yana jin cewa shi ya ɗara wannan, ya hin shi, yasa yake mai izgili. Girman kai kuma haramun. Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa abin da girman kai shine rena mutane da ƙin karɓan gaskiya. Sannan kuma ya gayi hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, yake cewa ba zai shiga aljanna ba duk mutumin da yake da girman kai, ko da daidai ƙwayar zarra. To kuma sai Allah ya ce wannan da kake ma izgilin, asa an yakunu khairan minhu, ta yi waɗanda suke izgilin, wanda ake ma izgilin ma sun ɗara su. Za su iya ɗara su a cikin hanyoyi guda uku. Na ɗaya, ko dai zamanto wanda kake ma izgili a nan duniya kana ganin ba kowa ba ne, a gurin Allah ya ɗara ka. To kuma ai nan ne ake so dama a samu girma da daraja a gurin Allah. Ya zamanto kana aibata mutumin, kana kushe shi, kana mai izgili, kana mai dariya, amma a gurin Allah babban mutum ne wanda ya ɗara ka. Ko kuma ya zamanto a rayuwar ta duniyar a yanzu da kake aibata shi, ta yi ka jahilce shi ne, baka san shi ba, shi yasa kake mai izgili, kake mai dariya, amma a haƙiƙanin lamarin abin da kake takama da shi ya ɗara ka shi.
Ta yi da ilimi ne kake takama, baka sani ba ya ka ilimin. Ta yi da kuɗi ne kake takama, dan baka san shi ba ne ya ɗara ka kuɗin. Kun sa akwai masu irin wannan ɗabi'a wanda in bai san ka ba sai ya nemi ya maka walaƙaici ko ya nemi ya maka izgili. Daga baya in ta bayyana cewa ka ɗara shi abin da yake takama, sai kuma ya koma jin kunya. Ko kuma ya zamanto a gurin Allah ɗin bai ɗara ka ba, a waƙi inda kuke rayuwa a yanzu bai ɗara ka ba, amma ta yi a nan gaba zai shiga gabanka. To wanda in kai ma mutum reni, kai mai izgili, ka kaskantar da shi, ka walaƙaitar da shi, a gaba ya zan wani abu, ya za ka shi? Kaga nan kuma kai ma sai ka ji kai da kanka yanzu ka kaskanta. Shi yasa idan Allah ya baka wata ni'ima, ba ya baka wannan ni'imar ba ne don ka rinka tozartar da mutane ko don ka rinka musu izgili. Wannan ni'ima din ta ilimi ce, ko ta dukiya ce, ko ta sarauta ce, ko ta wata daraja da Allah ya baka. Ba Allah ya baka ba ne don ka rinka yi wa mutane izgili. Musamman abin da ya shahi ma ni'ima ta duniya, dan Allah ya baka ni'ima ta zahiri, wannan bai nuna ma yana son ka. Yu'ti Allahu dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake cewa, ya ce Allah yakan ba da duniyan nan ga wanda yake so da ma wanda bai so. Dan haka kana cikin babban gida, kana da babbar mota, ka tara dukiya, ka tara arziki, bai nuna a gurin Allah ka yi mutanen unguwarku. Bai nuna a cikin gidanku dan kai ne kai kuɗi, kai ne kai kowa, da haka zaka iya taka kowa, kai ne zaka koma ogan gidan, da yannunka da kannunka kowa ya zama yaronka. Ba haka ba. Ita dukiya ma Allah yana baka ita ne dan ya jarrabe ka, dan ya ga me zaka aikatawa. Bayan wannan Allah ya ce wala nisa'un min nisa, haka kada waɗansu mata su yi ma waɗansu mata izgili. In ka kalli ayar, la yaskhar qaumun min qaum, kada waɗansu mutane su yi ma waɗansu izgili. Mata ai sun shiga cikin alƙawmu. To amma me yasa aka ce wala nisa'un min nisa? Saboda sun yi maza yawan izgili. Mata sun yi maza izgili, shi yasa aka keɓance su. Bayan ga dokar ta gaba ɗaya ta zo, sai aka keɓance su da nasu hukuncin, saboda abu ne wanda yake da yawa a cikin mata. Idan mace tana jin cewa, musamman in tana jin cewa ita ‘yar wane ce ko matar wane ce, a to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai ba Allah ya nuhe ta da alkhairi ba, sai ka ganta da izgili da jiji da kai da rena mutane da kallon sauran mata a matsayin 'yan rakiya ne a duniya. Sai ta gan za ta rinka hiddo horhoru, tana musu izgili, tana nuna ba su kai komai ba ko abin da ya kama da wannan. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ambaci mata a nan. Wannan matan, wala nisa'un min nisa asa an yakunna khairan minhunna. Ta yi wadda zaki yi ma izgilin ta ɗara ki a gurin Allah, ko a haƙiƙanin rayuwar baki santa ba ne ta ɗara ki, ko a nan gaba Allah zai fifitar da ita a kanki. Da haka wannan hani ne da Allah madaukakin sarki yayi wanda yake nuna cewa yin izgili haramun. Ka rinƙa yi ma mutane izgili haramun ne. To izgili in ya shahi babin addini, to wannan kan ridda ce. Kamar mutum ya ɗauki Ƙur'ani ya rinƙa yi ma Ƙur'ani izgili, ko kuma wata doka daga cikin dokokin Allah, ko kuma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, ko Annabi da kanshi alaihi salatu wassalam, ko mutum ya yi ma Allah izgili, to wannan ridda ce. Saboda izgili yana nuna reni. Yanzu za ga akwai yanda sauransu jahilci ne kawai, musulmai ne, amma za ga suna izgili da addini saboda jahilci. Mutum za ga yana izgili ga gemu, ko yana izgili ga sutura da ake cewa namiji ya ɗage, ko ga mutum yana izgili da ibada. Ka duba wannan 'yan komedi ɗin masu wasannin barkwanci, kaga an zo ana sallar gawa, gawa ta motsa, liman ya ruga da gudu. Wannan izgili ne ga addini. Ko yanzu misali da azumin nan ya kama, kaga suna ta barkwanci da wasa da azumi. Azumi da ya kamata a tallata ma al'ummar musulmai shi a matsayin wani rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci, a tallata ma hatta waɗanda ba musulmai ba ga abin da ake nuyi da azumi, ga alheran da ke cikin azumi, ga ɗabi'un da ake so musulmi ya zama in yana azumi, sai ga sun maida ma mutane kamar azumi wani kayan wahala ne kawai. 'Yan komedi ɗin nan, zai yi wahala kaga wanda zai yi komedi barkwanci da ke nuna darajar azumi, zai yi wahala. Sai dai a nuna ga wani ya ji yunwa ya shiga ban ɗaki yana so ya sha ruwa an kama shi, wani ya yi yunwa ya suma, ko abin da ya kama da wannan.
Ko izgili na ba shari'a ta nuna cewa mai azumi ya nisanci sha'awa ba, sai ga mutum ya ga wata mace ya yi gudu har ya hau saman katanga, wai gudun mata ne yake saboda yana da azumi. An mai da addini kayan wasa. Ko abin da ya shafi waɗansu babuka na ainihin addini wanda zaka ga mutane na izgili da su suna wasa. To wanda wannan yakan kai mutum ka rasa imanin ka gaba ɗaya, ya zama to ka hita daga addinin musulunci. Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku rinka aibata kawunanku. Allamzu shine aibatawa, kamar yadda Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Bala'i, musiba, bone ya tabbata ga duk mai aibata mutane a cikin ayyukan shi ko maganganun shi. Humazatin lumaza, da Hausa su ce mai zumɗe da kyawace. Amma asulin abinda da yawa daga cikin malamai suke cewa alhamzu shine aibata mutane bil fi'l, da aiki. Allamzu aibata mutum ta hanyar magana. Wannan Allah madaukakin sarki ya hana shi. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatuna. Annabi alaihi salatu wasallam in yazo yana raba zakka da sadaka, daga cikin minahikai akwai wanda suke aibata annabi da wannan alaihi salatu wassalam. Saboda su matsalar minahiki shine in an zo rabon zakka, in an bashi to zai yabi annabi ga alheri sallallahu alaihi wasallam. In kuma bai samu zakkar ba ko bai samu abin da ya nema ba, to sai ya koma kushe annabi alaihi salatu wassalam. Ga mutum yayi kushi yana aibata annabi alaihi salatu wassalam. Da haka allamzu shine aibata mutane da maganganu, sukar mutum, kushe shi, zagin shi, aibata shi, ƙoƙarin shiga mutuncin shi. Wannan duka ya shiga cikin allamz, wanda abu ne wanda yake haramu. Har yanzu ga akwai masu irin wannan ɗabi'a wanda su kullum ba su da komai sai aibata mutane. Wane kaza ne, wane yayi kaza, wance ta yi kaza, an yi kaza gidan wane. Duk rayuwarka ka ɓata ta akan bibiyar aibukan mutane da yaɗa su. Da za ka yi kanka adalci, kai ba kana da naka aibu. Saboda cikin wannan al'ummar duk wanda ba annabi ba alaihi salatu wassalam to bai rasa kuskure. Da haka idan kowa ya ce irin yadda kake aibata mutane da kurakuransu ko kake aibata su da aibinsu, su ma da za su bibiye ka, to kai ma da za su aibata ka. Wani kuma za ka ga irin ɗabi'ar mai haike gare shi huska biyu. In ya ganka ya shinshina ma, ya yabe ka, ya ga ba mutumin ƙwarai a duniya irin ka, amma in ka juya baya to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa wani yake cewa idza laqituka tubdi li mukasharatan wa in taghayyabtu kunta lahamizan lumaza. Yace in na haɗu da kai a zahiri zaka saka min huska, kana murna, kana dariya, kana jin daɗi, yana kyalkyaliya da dariya, ya maka murmushi, ya yabe ka. Yace amma wa in taghayyabtu, inda babu ni nan, to sai ka zamanto humaza lumaza, ka aibata da aiki, ka aibata da magana, wanda wannan ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. Wala tanabazu bil alqab, kar ku rinka jiwar juna da miyagun sunaye. Asuli laƙabi me yake ce mai da Hausa? Inkiya ko? Yawwa, asulin laƙabi shine inkiya. Ga sunan mutum sai a mai wani suna na biyu. To wannan a shari'ar musulunci iri biyu ne. Za a iya mutum laƙabi wanda yake mai kyau, za a iya mutum laƙabi wanda yake mara kyau. To mara kyau ɗin shine Allah ya hana, wala tanabazu bil alqab. Amma kaga mai kyau ɗin, Abubakar radiyallahu anhu yana da laƙabi yayi, ana ce mai as-siddiq. Abubakar as-Siddiq, as-Siddiq ɗin nan laƙabin shi saboda me? Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi Isra'i da Mi'raji, da ya dawo mutanen Makka suka ce yau wala labari akwai? Ce nayi tahiyyar dare daga Makka na zo Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ma na haura na je sama. Suka ce su ba su san sama ba, amma dai sun san daga Makka zuwa Baitul Maqdis akalla za ka yi tahiyar wata ɗaya ko ka ci kwana 40, ka ce ka yi ta a dare ɗaya. Su suna ɗauka irin balaguran da ya yi irin nasu ne, shi kuma mala'ika ne aka aiko mai ya zo ya tafi da shi. Sannan kuma da dabba wadda ake kira buraka, wadda in ta daga kawa ƙarshen ganin da take aje ta. To kaga wannan tahiyar minti nawa ce? Mintuna ne kaɗan. Da haka suka ce to shikenan, mun san baka taɓa zuwa Baitul Maqdis, ka siffanta muna yadda gidan ɗakin Baitul Maqdis yake. Allah sai ya ɗauko suran masallacin ya gitta mai, duk abin da suka tambaya sai ya ba su labari.
To shine da aka zo aka ce ma Abubakar, aka ce yau ka ji abin da abokinka ya gai? Ya ce mi ya gai? Ya ce suka ce mishi ya ce jiya da dare ya bar Makka ya zo Falastin a Masjidul Aqsa, daga nan ya haura ya je sama. Ya ce in dai ya gai ba ƙarya kuka yi mai ba, to tabbas ɗin ya yi. To gaskata Annabi alaihi salatu wasalam da ya a cikin wannan sai ya zamanto aka sa mai lakabin as-siddiqu, kamar yadda al-Hakim ya rawaito da isnadi sahihi cikin al-Mustadrak. Da haka ga lakabi ne mai kyau, as-siddiq. Haka Umar ana ce mai al-Faruq, wato mai rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Lokacin da Umar kamin ya musulunta, musulmai na addini a cikin wahala, ana ɗan ɓoɓɓoyewa. Umar shi da ya musulunta sai ya bayyana musuluncin shi, ya ce kuma babu zancen ɓoyo, mai iya tunkarar musulmai ya tunkare su. Da haka sai ya zamanto aka yi mai laƙabi da Alfaruk. To amma laƙabin da baya da kyau, wanda yake ɗauke da ma'ana wanda take ba ta da kyau, to wannan shi ne shari'a ta hana. An fahimci wannan? Wani lokaci zaka ga musamman irin waɗannan zamunan namu, za ga mutum an yi mai laƙabi da sunan kahiri. Kaji mutum sunan shi Abdullah ko Abdulrahman ko Abdullahi ko kuma abin da ya kama da wannan, ko Muhammad, sai ya koma wani Ronaldinho, wani Cristiano, wani Messi, wani baƙaƙen arna, ga sunan shi daga juna. Wanda bai kamata a ce musulmi ya kaskanta irin wannan kaskanci. Ka aje sunanka na musulunci, a ɗauki sunan kahiri a ɗora, ko dai cikin 'yan ƙwallo ko cikin mawaƙa ko shugabanninsu na siyasa. Da yawa za ka ga irin wannan. To wannan ya shiga cikin al'alqab wanda aka haɗa. An fahimci wannan? Amma akwai ɓangare na biyu wanda shi kuma suka, kamar suna ne za ka yi mutum da sunan suka wanda ba laƙabin shi ba, kamar da sunan zagi. Kamar misali, ba inda za ka cutar da musulmi kamar ka cutar da shi cikin aƙidar shi. Ibn Kathir rahimahullah a cikin tafsirin Suratu Al-Ahzab da Allah yake cewa wallazina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. A ƙarƙashin wannan ayar yake cewa Allah madaukakin sarki ya gayi cewa masu cutar da muminai maza da masu cutar da muminai mata da abin da ba su aikata ba, to waɗannan sun ɗaukan ma kansu ƙeran ƙarya mai girma da kuma zunubi wanda yake bayyananne. Sai Ibn Kathir yake cewa ba abin da za ka cutar da mutum a cikin shi kamar ka cutar da shi cikin aƙidar shi. Mutum ne musulmi, bai kahirta ba, bai yi ridda ba, sai ka danna mai kablasa, ka ce mai ya kafir, ko ka ce maƙiyin Allah, ce ya adu wallah, ko musulmi ne ka ce mai bai ko musulmi ne ka ce mai kirista, ko ahlus sunna ne salafi ka ce wannan dan bid'a ne. To wannan ya shiga cikin wala tanabazu bil alqab. Kar ka jehi mutum ka aibata shi cikin aqidar shi da abin da baya da. Idan mutum ta tabbata kafiri ne saboda nassin aya ko nassin hadisi ko saboda ijma'i, to a kira shi kafirin ba matsala ba. In ba yahude ne a ce ba yahudi ba matsala ba. In maki Allah ne a ce maki Allah ba matsala ba. In dan bid'a ne a hukunta shi dan bid'a ne ba matsala ba. Amma ka hukunta mutum kan zalunci, wannan ya shiga cikin wala tanabazu bil alqab. Kar ka jehi mutum da laƙabi wanda yake mara kyau. Shi yasa Allah yake cewa wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Asulin al alqab jam'i ne na al laqab, wanda Larabawa a cikin ɗabi'ar su akan yi wa mutum suna, akan yi mai alkuniya, akan yi mai laƙabi. A suna a ce wane sunan shi, misali a ce wane Abubakar, misali a ce sunan shi mai Abdullahi, a yi mai alkuniya. Alkuniya ita ce mai baban wane ko mammar wance ko baban wance misali. Sai a ce misali Abubakar, ko a ce Abu Hafs, Umar bin Al-Khattab. A kaga wannan mice ce alkuniya. To Larabawa in suna girma mutum da alkuniyar suke kiran shi. An fahimta? Kamar ba su kiran mutum da sunan shi gatse gatse. Shi yasa Abubakar Siddiq, kaga ta yi ma akwai wanda ka tambaye shi me sunan shi bai sani ba, ya ɗauka Abubakar ɗin ne sunan shi, alhali laƙabin shi. Abu Huraira laƙabi ne, abun nan kuniya ce, afwan, Abubakar abun nan ne, alkuniya ce ba laƙabi ba. Abubakar alkuniya ce. To da haka in ma mutum ya zo zai kira, kamar yadda wani yake cewa, ya ce ulaqibuhu Hina unadihi li ukrimahu, ya ce in na zo kiran shi to zan kira shi ne da a uknihi, aiwa afwan, aknihi li ukrimahu, nakan yi mai alkuniyar shi, nakan kira shi da alkuniyar shi ne li ukrimahu, dan in karrama shi lokacin da na zo kiran shi. Yace wala ulaqibahu, bani mai laqabi, wasau'atal laqaba ko wasau'atul laqaba wajhani. Duk lokacin da laƙabi zai zamantowa aibi, to baya kiran shi da shi. Kamar yanzu misali, zaka samu wanda yana da wani laƙabi mara kyau, to in ka zo ka kira shi da alkuniyar shi ko ka kira shi da sunan shi, amma wannan laƙabin mara kyau kar ka kira shi da shi, musamman in mutum yana kyamar shi, wannan sai zamanto haramun. Duk wanda yake da wani suna wanda bai so a kira shi da shi, to haramun ne ka kira shi da shi. In kai kuma ka saba ma Allah. To kuma za ka mutane da yawa ba su ce kai ni na sa maka shi ba ruwana, a ba daga nan take, baya so kar ka kira shi da shi. Bisa lismul fusuqu ba'da al-iman. Allah ya ce ya munana, wato sunan fasikanci bayan imani ya munana. Wannan gabar ko kuma wannan gurin fassara biyu malamai ke mishi. Na ɗaya, suna na fasikanci bayan imani ya munana, ya zamanto ana nuhin ka san mutum yana da wani laƙabi mara kyau, ka san mutum yana da suna mai kyau, sai ka ƙi kiran shi da sunan shi mai kyau, sai ka rinƙa yi mai laƙabi wanda yake baya da kyau. Misali, ka ƙirƙiro mai wani suna mara kyau. Kun sa kuma masu irin wannan, kallon ka kawai zai yi sai ya ƙirƙiro ma suna. To ya munana bayan mutum yana musulmi mai suna mai kyau, ka ƙirƙiro mai wani laƙabi na fasikanci ka jingina mai. To wannan sai zamanto mai bisa lismul fusuq ba'da al-iman, sai zamanto an haramta ne kai ma mutum laƙabi na fasikanci bayan ya riga ya zamanto mumini mai imani. Ko kuma fassarar ta biyu, bisa lismul fusuq ba'da al-iman, ya munana ku musulmai bayan an haramta muku waɗannan ababen da aka haramta na kada ku aibata junanku, kar ku yi ma junanku laƙabi wanda yake mara kyau, kada sauranku su yi ma saura izgili da sauran ababe na haramun da aka hana. To ya munana bayan kana mumini ka je ka yi aikin da zai canza ma sunan mumini ka zama fasiki. Ma'anar ta hito? Wato kada musulmi ya je ya aikata wani aiki na haramun bayan ana ce mai musulmi, ana ce mai mumini, wannan aikin da ya aikata sai ya tayar da shi daga mumini musulmi zuwa ga fasiki. Bisa lismul fusuq ba'da al-iman. Sai Allah ya ce wa man lam yatub, wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne wayanda suke azzalumai. Kenan wannan ya nuna cewa aikata waɗannan ayyuka ɗin zalunci ne, wajibi ne kuma mutum ya tuba ya bar su. Idan bai tuba ba kuma zai taso a sahun azzalumai. Lokaci yayi ko da saura? Ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, wannan shine kira na biyar. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga cikin zato, inna ba'd adh-dhanni ithm, wani sashe na zato zunubi ne. Wala tajassasu, kada ku rinka binciken junanku. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kada sauranku su rinka cin naman saura, su rinka yi da saura. Ayuhibbu ahadukum, shin ku yanzu ɗayanku yana son an ya'kula lahma akhihi, ya ci naman ɗan uwan shi, maitan, yana matacce? Fakaritumu, Allah ya ce wannan ɗin kun kyamace shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah, lalle Allah, tawwabun, Ubangiji ne mai yawan karɓan tuba, rahimun, Ubangiji ne wanda yake mai jinƙai. A cikin wannan ayar akwai ladabtar da musulmai da ladubba kamar haka. Na ɗaya, ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Kalmar adh-dhannu a cikin Alqur'ani mai girma takan zo da ma'ana biyu. Yakan zo da ma'ana ta yaƙini, abin da tabbas ne. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'una. Kaga na wanda suka sakankance, suka tabbatar da cewa za su haɗu da ubangijinsu, shi ne ma'ana azzannu a nan. An fahimta? Sannan azzannu yakan zo da ma'anar zato, tsammani.
To shi kuma zato malamai suna kasa shi ne gida biyu. Akwai abin da suke ce ma azzannu rajih, akwai azzannu almarjuh. Zato mafi rinjaye. Idan aka ce zato mafi rinjaye, shine zaton da kai kan lamarin, idan da za a kasafta shi kan gida 100, za a iya cewa kana da zato kaso 55 ko 70 ko 80 ko 90 ko 95, bai kai 100 bisa 100 ba, amma ya huce kaso 50, sai a ce azzannun rajih. Azzannul marjuh shine zaton da an rinjaye shi, wato wanda bai kai kaso 50 ba kenan, sai ya zamanto ɗaya yake da babi na shakku ko wahami a wajen malaman fiqh. A gurin malaman fiqh da azzannu da ashakku da alwahmu da abu ɗaya ne, sabanin gurin malaman usulul fiqh. An fahimci wannan? To nan da Allah yake cewa ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Wani zato ake magana? Shine zaton da ba mai zato wanda ba a gina shi kan dalilan da ke rinjayar da abin da aka gina a kai ɗin. Zato wanda an gina shi ne kan wahami, kan tsammani, wanda ba hujja a kan shi. Wato nuna nama mutum zato. Tunda ai malamai sukan ce ɗan adam zaton da za ka yi game da shi, za ka yi kasa shi ne gida uku. Akwai zato kyaukyawa wanda za ka yi ma musulmi, wanda an san wannan musulmi ne, mutumin kirki, imanin shi ya bayyana a zahiri ga mutane. To wannan wajibinka ne ka kyautata mai zato. Ka haɗu da shi da dare yana tahiya riƙe da hannun wata mace, macen nan baka san wace ce ba, kuma shi baka san shi da fasikanci ba, to ba ruwanka. In kuma za ka yi magana ka ce watakila matar shi ce, shi ne kyakkyawan zaton mu game da shi. Baya da mata, to ƙaunar shi ce, ko koyar shi ce, ko wata muharramar shi ce. Amma to ustazu riƙe da hannun mace, shi ko baya da arme, ba wanda ya saka zunubi. Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Duk mutumin da an san shi da adalci a zahiri, mutumin kirki ne a zahiri, haramun ne ka muna mai zato. An fahimci wannan? To wannan shine husnul dhann, kyautata ma musulmi zato. Zato na biyu, ko kuma mutum na biyu, shine mutumin da ko dai kahiri ne, ko kuma musulmi ne saqitul adala, wanda adalcin shi ya roshe, fasiki ne, dan giya, barawo, ya shahara da fasikanci, zai sha, zai iya sata, sai ka gan shi wuf ya shige gidan karuwai. Kaga dole ka munana mai zato. Ba zai ce a zato hara kai daman kai ka barar da mutuncinka. Duk wanda aka san shi da fasikanci ko aka san shi da kafirci, to baya cikin wanda ake kyautata ma zato. Sannan kuma sai zato wanda akwai waɗansu abubuwan da ke ƙarfafa shi. Misali, musulmin nan mutumin kirki, sai aka ga ya shiga gidan karuwa. Da Allah ba za a nuna mai zato ba? Saboda shi ya kai kanshi gurin tuguma. Shi yasa a shari'a an haramta ma kai musulmi ka kai kanka gurin tuguma. Ka ce wallahi kai Allah ya san zuciyarka mai kyau ce, da haka za ka je ɗakin karuwa don kai mata wa'azi. To kaga lokacin da aka kai wuf ka shige ɗaki, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi, kai ka sa aka nuna maka me zato. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da yake itikafi da Safiya ta zo suka yi hira aka ida, a matsayin ta na matar shi zai raka ta da dare ne bayan isha'i, kuma lokacin ba wutar lantarki akwai. Sai ga waɗansu mutane biyu suka ga Annabi alaihi salatu wasalam, sai suka ƙara ƙwazo, sai ce a ku dakata, ya ce Safiya ce, saboda dan kada ya bar kafa wanda za a tugumar shi da ita. Da haka malamai sukan ce asulin zato ga musulmi wanda fasikanci bai bayyana gare shi ba haramun ne, sai in ya zamanto zaton nan akwai waɗansu hujjoji masu ƙarfafar da shi, sai a ce wannan zato ne da ake karɓa bilkara'in, saboda waɗansu hujjoji sun zo sun taimaka wajen ƙarfafar da wannan zato. Amma idan ba haka ba, nuna nama musulmi zato asuli, musamman wanda aka san shi da adalci, haramun ne. Shi yasa Allah ya ce ijtanibu kathiran min adh-dhann, sai ce inna ba'd adh-dhanni ithm, wani sashe na zato zunubi ne. Me yasa ya ce wani sashe? Dan zaton da akwai hujjojin da ke karfafar da shi, kaga wannan ba zunubi ba.
Zaton da ake nema ka samu cikin ibada, wannan lada ma ce. Misali, lokacin da ka zo ka yi arwalla, kaga cewa rana ta haɗi, ka yi sallan magariba. Haɗuwar nan da kaga rana ta yi, yaƙini ne ko zato mai ƙarfi? A zato ne mai ƙarfi. Ta yi kana hawan gidan bisa za ka hango ta, kamar yadda waɗansu sahabbai suka taɓa yi. Sun zauna sun sha ruwa sun buɗe baki, a zatonsu mai rinjaye shine rana ta faɗi. Suna taka tudu sai suka ga rana ta kalle su, sai suka yi baya. Wannan sai nuna cewa zannun rajih din ashe ba menene ba, sai zamanto sun yi kuskure. Da haka a musulunci akwai a wurare da yawa da zato mafi rinjaye ne ake cewa kai aiki, ba yaƙini ba. Duk wata mas'ala da za a ce malamai sun yi saɓani a kanta, wadda babu nassi yankakke, cikin maganganun da malamai suka yi sai ka ce ga wadda ta hi ƙarhi, zato ne mafi rinjaye ba yaƙini ba. Da haka ba duk zato ba ne yake haramu. Zato wanda ba a gina shi kan hujja ba wanda ke ƙarfafa shi, wannan shi ne ke haramtaccen zato. Ko kuma ga gaskiya ka ƙi bin gaskiyar ka bi wani zato, nan sai a ce zatonka haramun. Saboda Allah ya ce inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Ga gaskiya kawai ka bi gaskiya, ba zan to ina tsammani, to ina zato, a'a, ga gaskiya kawai ka bi gaskiya. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce iyyakum wadh-dhann, ka shedin ku da mummunan zato. Fa inna dhanna akdhabul hadith. In kana neman zance mafi ƙarya, to in ka zo ga zato kawai ka daka birki. Wani lokaci kana mu'amala da mutum, ka zauna a ƙwaƙwalwarka ka suranta ga yadda yake, ga abin da yake kullawa, ga inda yake shiga, ga inda yake hita. Ta yi shi abin nan da kake tunani game da shi ko a maholki bai taɓa ganin shi. Shi yasa so da yawa in ka gina abakan zato zaka isko ba gaskiya ba ne. Da haka musulmi ya nisanci nuna zato ga 'yan uwan shi musulmi. Sannan Allah ya ce wala tajassasu, kar ku rinka bincike. Bincike na ka tono asirin mutum ka kumyatar da shi. An fahimta? Saboda at-tajassu wala tajassasu asalin shi an ciro shi ne daga aljas. Aljas kuma shine albahas, bincike, tone tone. Ka bi diddigin mutum, ka rinka bincike kana tonowa don ka gano wani sirrin shi. Shi yasa ai Laraba ke ce ma ɗan leƙen asiri aljasusu. Saboda wannan wanda suke cewa, me suke cewa jasusu da Hausa? Ɗan leƙen asiri ko kuma su ce agent secret misali. Kaga shi cikin aminci ne ake zuwa a zauna da shi, ba sa shi bincike yake. To an haramta a mu'amala ta zamantakewa ka rinka binciken mutane. Amma kaga na jami'an tsaro su ai maslaha ce, dan a gano maɓannaci ne a kama shi, dan a gano wanda ke kulla wani sharri, da wannan shi aikin lada ne. Amma idan ba haka ba, kana zaune da mutum a unguwa, ka ce wane ya cika wanka, ya cika canza riga, me yasa shi gidan shi ba a jin su da matar shi na rigima, ka kawo wani kwamitin bincike matsiyaci, wannan haramun, wannan haramun. Ko ka rinka, kai ba dan sanda ba, kai ba hukuma ba, kaga mutum yana kashin kuɗi ka ce kai wani kwanan nan a bincika. A bincika me? Na ya ci bashin ka bai biya ba? Ko ya zalunce ka? To irin wannan bin diddigi da bincike bai halatta. Shi yasa Ibn Ashur a cikin tafsirin shi yake cewa asulin tajassusi shine albahas bil wasa'il khafiyya, binciken mutum ta hanyoyi wanda suke ɓoyayyu. Ka rinka binciken mutum ta waɗansu hanyoyin da ba na zahiri ba ne. Shi yana ɗauka yana cikin aminci game da kai, a shekaru kana binciken shi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya tsoratar game da wannan binciken na musulmai, yake cewa duk mutumin da yake bibiyar musulmai don ya tona asirinsu, to kai kuma sai Allah ya tona maka asirinka ko da a tsakiyar gidanka ne. Saboda aljaza'u min jinsil amal. Me yasa zaka rinka bibiyar mutum wani bai san ma akwai ka a duniya, amma kai ka damu da shi? Kuma galibi daga cikin abin da ke sa na wani lokaci har rashin aiki, mutum ya zo na bai aikin komai, kawai sai dai ya ta tsara rayuwar mutane cikin unguwa. Shi wane ya batun shi yake, gidan wane me ke faruwa, wane yayi kaza, bin diddigi.
Wani lokaci fa za ka samu mutum yana da laihin, tabbas ya tabbata yana da laihi, amma shari'a sai ta ce ka ruha mai asiri. Shi ne ma'anar man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Musamman mutumin da ba a san shi da yawan, ba a san shi da kwanoni ba. Ran nan sai kaga shaidan ya gallabe shi, ya aikata wani kuskure. To ba waya za ka hiddo ka ce kai filme ka dora Facebook ba. A'a, abin da ya kamata, tunda musulmi ne wanda an san shi da mutunci, ba a san shi da ababen da ba su da kyau ba, to irin wannan sai ka je ka yi mai nasiha, ka tunatar da shi Allah, ka ce mishi ya daina, shikenan ka shiga sha'aninka. Amma mutanen yanzu ba haka suke ba. Ya ga kuskurenka ko ya ga aibinka, ba hoja ma kunne zai yi ba. A'a, in ya samu dama filman ka ne zai yi yada. In wannan damar ba ta samu ba, alal aqall bin gari ne zai yi taɓa da sunanka. Wanda wannan kaga bai halatta ba a cikin shari'a ta musulunci. Sai yasa Allah ya ce wala tajassasu, kada ku rinka bibiyar juna. To kaga sabanin at-tahassus, shi kuma at-tahassus wanda Annabi Yaqub ya ce ma 'ya'yan shi su je su yi at-tahassus game da Yusuf, shine neman bayanan mutum ta ɓangaren waɗansu. At-tajassus kai da kanka ne za ka yi. Tahassusi kuma tambayan mutane za ka yi. Ka zo kana bincike game da mutum, ka ce me ra'ayinka game da wani, me kake gani game da wani, me yake cewa kaza, me yake faruwa game da wannan. Shine at-tahassus, neman labarin mutum. To at-tahassus da at-tajassus, asuli binciken mutum haramun ne sai in wata maslaha ta halatta maka. Misali, mutum ne ya zo neman aure gidanka, ba za ya zo ba ka ce mishi kai dan wane ne, mice ce unguwarku, me asalin ka, ce Allah ya ce wala tajassasu. Nan ba gurin ta ba ne. A cikin aure dole za a yi at-tajassus, za a yi bincike. Shi yasa zaka ga hatta zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ya zo neman aure kan ba da shawara, ya ce wane kaza yake, wane kaza yake, wane kaza yake. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kada sauranku su ci naman saura, wato yi da mutum. Annabi alaihi salatu wassalam ya fassara yi da mutane, ya ce zikruka akhaka bima yakra, ka ambaci dan uwanka musulmi da abin da yake tsana baina, amma ka ga wani abu akan shi wanda da zai ji ba zai ji daɗi ba, to wannan ka ci naman shi kenan. Shi yasa Imam Bukhari rahimahullah yake cewa maghtabtu ahadan منذ alimtu anna al-ghibata haram. Yace tun da ya san cewa cin naman mutum haramun ne, ya ce bai taɓa yin wannan ba. Yace wa inni la arju an alqa Allah wa la yuhasibuni annani ightabtu ahadan. Yace ina sa ran in haɗu da Allah ba zai min hisabi kan na yi da wani ba. Allah ya ce ayuhibbu ahadukum, shin ɗayan ku yanzu yana son an ya'kula lahma akhihi, ya ce naman ɗan uwan shi, maitan, yana matacce. A wurin Larabawa, wanda wannan yana daga cikin ilmummukan da suke taimaka mutum wajen fassarar Qur'ani, sanin ahwalun nuzul, halayyan da Qur'ani ya sauka a kansu, ɗabi'un Larabawa da al'adunsu a wannan lokacin. Yana daga cikin abubuwan da Laraba suka tsana, cin naman mutum. Cin naman mutum, kamar mutum ne gashi a ci naman shi da rai, sun tsani wannan. To da Allah ya tashi nuna musu cewa me yake cewa yi da mutane bai da kyau, sai ya buga musu misali da wannan al'adar da suke tsana, kuma sai ya ƙara nuna na abu da ya ce mutum, sai bai ce raye, sai ya ce maitan, wanda yake matacce. Saboda ita gawa ita kaɗai ma, ko ba ce ka ci namanta ba, mutum gudun ta kake. Yanzu akwai matarka wadda kuke tare shekaru kuna aure, wani da ta mutu ya ce mata wanka bai ya tsaya. Baban shi ma wani gudun shi yake, yana gudun ɗan shi. Wani in ya shiga ma misali gidan gawa, dole sai ya ce wani ya raka shi, ko duk don tsoron gawar, ko wala Allah yana tsoron ta tashi ta shaƙe shi ko abin da ya kama da wannan. To sai Allah ya buga musu misali cewa yanzu ɗayan ku yana son ya ci naman ɗan uwan shi maitan, bayan yana matacce. Me bambanci tsakanin almait da almayyit? Malamai sukan ce akwai bambanci. Ya ga ce maitan shine wanda ya riga ya mutu, mayyit wanda zai mutu amma bai mutu ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ya tashi maka hire magana game da shi ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, saboda a lokacin bai rasu ba, kahiran da ake ma maganar ba su rasu ba. Aka ce kai za ka rasu, su ma za su rasu. To mait kuma shine wanda ya riga ya mutu. Allah ya ce fakarihtumu, kun kyamaci wannan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, Inna Allah tawwabur rahim, Allah ubangiji ne wanda tawwab, mai yawan karɓan tuban bayin shi, ko so nawa suka yi zunubi, in dai sun tuba da gaske suka dawo zai karɓa. Rahimu, wanda yake mai jinƙai. To masu ka'idar lokaci sun ce lokacin su yayi. Hadha wa sallallahu wa sallam wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in.